A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sallama irin ta addinin musulunci. ‘Yan uwa wanda suke musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Wannan ƙasa tamu mai albarka, wadda Allah ya sa mata albarka, albarkoki waɗanda ga su nan sun ginu ana ta cin su. Dama Allah ya ce ya zuba albarkokin shi a bayan ƙasa ga domin bayinsa su zo su amfana da su. To wannan muna so mu yi bayani ne dangane da bayan Allah, domin ka san shi duk abin da ya farko yana yin ƙarshe, amma banda ikon Allah. To saboda haka bayan Allah, ku yi haƙuri da bibiyan mu a inda muka ji kuka ji mun yi kuskure, tuntuɓen harshe ne, domin babu wanda ya gagari ya kuskure, domin duk duniyan nan gabaki ɗaya kowanne yana ƙarƙashin Allah ne, kuma muna cin arzikin Annabi Muhammadu gabaki ɗaya, da wanda ya yarda da ma wanda bai yarda ba. To farko abin da nake so mun yi magana dangane da abin da ya shafi wannan country namu gabaki ɗaya. Wannan country namu shine na Najeriya. Wato za ku yi haƙuri da abin da zan faɗa, domin shi dukkan mutumin da za ka faɗi magana komai kyanta, wani zai ga cewan ba ta yi daidai ba, wani kuma zai ma kyakkyawar fahimta, wani kuma zai maka fahimta mara kyau. To amma ana so ka ginu akan gaskiya, ka faɗi gaskiya, sannan kuma ka tsaya akan gaskiya. Saboda domin duk abin da ka sani, idan ma ba a maimaita shi nan duniya ba, ranar gobe alƙiyama akwai ranar da Allah zai maimaita wannan abu. To kuma kamar yadda muka sanar da ku bayan Allah akan cewa shi fa wannan al'amari ilimi ne wanda yake duniya ta sani, amma mafiya yawan mu muna jahiltan kawunan mu. Allah ya yi mu, ya halicce mu, mu ‘yan adam ne masu rauni, kuma ya halicce mu da ciwo, ya kuma halicce mu da magani. To abin da nake ta faman gaya muku har yau har kullum shine, duk sanda kasancewa Allah ya sako maka wata matsala, to akwai wani bawa na Allah wanda Allah ya sanar da shi wannan ilimin tun kafin ya faru a gare mu, ko a gare ka, ko a gare ki, ko a gare ni. Saboda haka ba abun kunya ba ne ga duk lokacin da Allah ya jarabe ka da wani abu, ka gaya ma ma'abota wannan fannin. Yanzu duniya ta yi nisa, kuma ilimi Allah ya cika duniya da shi, sai dai aiki da shi ne ba ma yi. To abin da nake so ku fahimta shine, shi Allah duk abin da ka ga yayi, ya halicce shi ne akan dan ya bauta masa, tun daga kan mutum zuwa aljani. To amma mu dukkanin halittun duniya babu wanda yake da saɓani da kuma rashin ɗa'a da butulci akan Allah zuwa ga kamar wanda ya fi mutum. Yasa a lokacin da Allah ya tara mala'iku gabaki ɗaya zai halitta, suka ce: "Attaj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Allah ya ce: "Inni a'lamu ma la ta'lamuna." To saboda haka duk abin da ka san baka sani ba, to kai ne a gurin ka gaibu, a wanda ya sani sai gurinsa ilimi ne. Domin shekara 1000 da ta wuce a baya, in ba mu abota sani ba, domin Allah cikin alƙur'aninsa maɗaukakin sarki ya ce: "Wa yakhluqu ma la ta'lamuna." Zan halicci wasu abubuwa wanda ba ma ku da sani a kansu, ba ku san su ba, kuma suna cikin ilimin Allah. Mu mun riga muna da sani tuntuni. Ah, wani ya zo ya ce ma ai da ai ana zuwa duniyan wata. Ah, wai wani ma saboda batan basira nan wacce yake wai ilimin nan na turawa ai nisa, ai bayan duniyan watan ma ai akwai wani guri da suka je ma suka gane ai watan ma ya taɓa rabuwa. To kai mu alƙur'ani tuntuni ya ba mu labari iqtarabati sa'atu wansha qalqamar. To kai shi yau ka sani. To amma da yake mun samu wasu mutane masu toshe wa jama'a ƙwaƙwalwa, walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha. Ka san akwai wasu mutane wanda suna da na kunnuwa, Allah ya yi su da kunne, amma fa wannan kunnen fa ba na jin gaskiya ba ne. Kuma Allah ya yi su da baki, amma bakin ba na faɗan gaskiya ba ne. To kar ka nemi ilimi, Allah ya baka ilimi don ka tozarta ƴan uwanka musulmi.
Domin yau duk wanda jinya ta dame shi ko ciwo, duk inda ya ji magani maza yake yana neman yaya zai yi ya je ya samu magani. Sai muka zo muka ɓata kanmu da kanmu. Wai yau da na leƙa nan na ga a'a, wancan malamin Allah ya sanar da shi ilimi na abin da yake faruwa ga al'umma. Shikenan sai ka ga mutum ya leƙa, subhanallah, waɗannan mutane mushrikai ne, cin abincinsu haramun ne, shan ruwansu, wannan ma ya je gurinsu sallar shi ta kwana 40 babu. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Kuma da hadisin naka ra'ifi ne. Nassi na Alƙur'ani da kuma hanyoyi wanda mu muka yi tabbata a kansu. Ni abin da na sani shine duk abin da za ka kiyaye ƙarya. Ni ko duk abin da zan gaya ma, na ɗauki alƙawari da Allah zan gaya maka gaskiya. Saboda haka game da wannan bincike za mu taƙaita maganganu. Muna magana ne dangane da abin da ya shafi abin da zai shafi wannan country namu na Najeriya. To farko dai na yi muku magana akan cewa ku yi haƙuri, za mu yi magana akan abin da zai faru. Mun faɗi guda uku. To za mu yi su ɗaya bayan ɗaya sakamakon gudun saɓani, domin wani yana bin ka ne ba wai dan ya imani da abin da ka faɗa ba, samma'una lil kazibi ne. Yana jin ka ne dan ya ji daɗin ƙaryata ka, ko kuma dan ya je ya gaya wa duniya, ko dan ya aibanta ka. Wani ma yanzu an samu ci gaban yana so ya ɓata ma suna, sai ya datsa wani abu ɗan kaɗan cikin abin da kai kuskure, inda ka faɗa alkhairin ba zai faɗa ba, sai ya daɗe dan sharri, sai ya je ya kai ka wani guri a je ana cewa ai ga inda kai kuskure, kuma inda kai alkhairin fa ba zai faɗa ba. To Allah ka raba mu da mutanen waɗanda suke wa mutane ƴan uwansu mummunar fahimta ko mugun zargi. Allah ka sa mu dinga wa musulmi ƴan uwanmu da ma wanda ba ƴan uwanmu ba duka kyakkyawar fahimta. To saboda haka daga cikin abubuwan da za su faru da wannan country namu shine gaskiya muna jan hankalin 'yan siyasa. Wato su tattahi na zuciyar mutane kuma su yi haƙuri da tsawwala wa mutane, domin shi ƙuntata wa mutum yana kawo sanda aka ƙure shi. Ko mutum ne ka ƙure shi, to bai san abin da zai faɗa maka ba. Abin da duk zai fito daga lokacin da bakin mutumin da ya fushi, wallahi ba alkhairi ba ne ba. Shi yasa wani guri ma Allah yake cewa kada ka matsa sai ka ƙure mutum don ka gano me yake, ba kai ka halicce shi ba. Annabi ma da Allah ya koshi da gaskiya cewa ya faɗa shi ne nashi, amma ya bi diddigin ya bi ta ji yana tunanin a'a dole sai ka zo ka yi, a'a wannan ba nashi ba ne. Laysa alayka hudayhum walakin Allah yahdi man yasha. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To saboda haka abin da nake buƙata shine wanda ya ji abin da duk ya zo da kuskure ya yi haƙuri, ko kuma ya kama mu da laifin kuskure. Mu muna ɗaukan kuskure, amma inda muka ga ya cancanta mu ɗauki kuskuren in an gaya mana, ba bisa izgili ba. Saboda haka abin da nake so ku gane, duk abin da zai faru yana faruwa ne a ƙarƙashin jagorancin mutanen da Allah ya ba su tafiya da haƙƙin al'umma. Misali, a cikin fitintunin da za su faru, gaskiya akwai na kashe-kashen rayuka, wanda yake za a yi kashe-kashen rayuka a wasu sassanni na Najeriya, duka da cewar akwai gurare wanda a yanayin binciken da muka yi ba dole sai mun kama mun ce state kaza, guri kaza, ƙasa kaza ba, a'a. Amma lallai akwai kashe-kashen rayuka a cikin wannan country namu wanda zai biyo baya a sanadin wata tasowar wata fitina da za ta taso daga sanadin wasu mutane. To kuma su waye, Allah ya san su, Allah ya mana maganin wannan fitinar da za ta taso. To yana daga cikin 10 cikin abubuwan da za mu faɗa. Sannan 'yan siyasa duka, abin da yasa nake yawan kama sunanku, sakamakon Allah ko ya kawo amanan al'umma ya danƙa ta a hannunku, tunda ku ne masu mulki, sai kuma waɗanda kuke jagorancin tare da su gabaki ɗaya. To sannan daga cikin waɗannan abubuwa 10 da za su faru, a gaskiya jama'a su tanajin abinci. Ai tanajin abinci sosai ɗan uwana, Allah kuwa kai tanajin abinci, in so samu ne har garin kwaki. Kai irin wannan ɗan ɓinti-ɓintin ma na masara da ake mata suke ɗan baka cewa ana ɗan ba kaji, wallahi ka je ka neme shi ka ɓoye shi. Za a zo wasu sassanni na Najeriya wanda sai sun zo suna neman dusa ma wacce za su samu su safarta ta don su fate su sha ko don su dambu.
Za a yi yunwa matsananciya. ‘Yan uwana, ‘yar uwata, ki tattala kayan mijinki. Abokina, ka rabu da duk matan da ka san ba alheri ba ne a gare ka, wanda ka san za su zama maka fitina, ka tsaya ka tattala matarka. Ke kuma wanda duk kika san zai zama alheri a gurinki, ki fa riƙe shi da kyau. Kuma mijin wata ne, ba wanda ya sa shi, ita matan mai mijinta ya saka saka da shi har ya fita ya je can ya samu wani abu. Don haka gaskiya wani lokaci sakakin matan gida yana sa gurɓacewan maza a waje. Kaɗan daga cikin wannan abubuwa, kan mu tafi wani topic daban wanda ba akan shi muke ba wani. To saboda haka wannan abu duka yana ƙarƙashin abubuwan da Allah ya nuna mana, amma muna fatan Allah ya kiyaye. Allah ya tsare wannan ƙasa tamu, Allah ya wannan ya ba su jagoranci, Allah ya ba su basira da haƙuri yadda za su tafi da mulkin, kuma Allah ya taya su riƙewa. Mu kuma talakawa, Allah ya ƙara mana haƙuri da juriya akan wannan hali da muka samu kanmu. Shauran abubuwa guda biyar, ku biyo mu a hankali, insha Allah ɗaya bayan ɗaya za mu kawo shauran.